Na'am, assalamu alaikum wa barakatuhu. Kai tsaye, lura da
Wa alaikumussalam.
Matsala, za mu tafi cikin shiri kai tsaye. Muna yi wa mama barka da shigowa wannan shiri mai albarka. Sannan insha Allahu malama zata ƙariso cikin mintuna ƴan kaɗan insha Allahu. Kai tsaye za mu fara da ita mama insha Allah. Kamar yadda sunan maudu'in namu yake shi kamar yadda yake a jikin IB, sunan maudu'in da za a tattauna a kai shine "Kar su kai ki su baro ki ƴar uwa". Muna na'am, inda hali sai mama ta ɗan yi tsokaci dangane da sunan maudu'in kai tsaye insha Allahu ta'ala.
To. Masha Allah, assalamu alaikum. Wato wannan take yana da ƙayataswa ƙwarai da gaske. Duk wanda ya ji wannan take zai so ya ji abin da ake nufi da wannan. Wato kar su kai ki su baro ki, ‘yar uwa mace. Wannan magana gaskiya ne, don yanzu a wannan zamani namu, a wannan lokaci namu, lokaci ne na kaiwa da barowa. In mace bata yi hankali ba, ko kuma in ce ma in mutum bai hankali ba. To, wannan take yana da mahimmanci sosai gare mu mata, saboda kamar yadda muka sani, mata sukan ce ciwon ƴa mace na ƴa mace ce. To saboda haka mu mata muna da saurin sauraron ƴan uwanmu mata, tare da tunanin cewa suna jiye mana abinda muma muke ji, suna gane abinda ba mu gane ba game da yanayin mu, suna tausaya mana fiye da yadda muke tsammani a irin yanayin da muka samu kanmu. To wannan shi yake sa mata su yarda da ƴan uwansu mata. To, ba tare da ɓata lokaci ba, zan fara bayanin wacece mace tukunna. Da farkon farko a fara tunani wacece mace, sai mun gane wacece mace sannan za mu iya gane wasu dalilan da yasa mukan yarda da juna, ko dalilin da yasa muke saurin ɗaukan shawaran ƴar uwanmu mace. Mace dai wata halitta ne da Allah yayi a matsayin abokiyar zaman namiji. A Suratul Nisa'i akwai bayani inda Allah ke so da mu mata. Mun san wannan. Da gargaɗi kala-kala na gyara wajen mu da cikin mu, wato zuciyar mu da kamannin mu. Assalamu alaikum, ga malama ta zo, Malama Zainab ta iso.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Ina sharhi ne akan wacece mace dai kamin ki zo a ci gaba. Na ga ita Malama Maryam bata iso ba da kuma Rashida.
A'a mama, ina kusa.
Na'am Mama, sannu da mama.
Oh, kina nan ko?
Ina kusa, ina kusa. Muna yi wa malama barka da zuwa, muna yi wa Malama Zainab Ja'far Mahmud barka da zuwa insha Allahu. Kuma za mu gabatar da ita. Malama, ki ƙarasa bayanin ki, mama kai ki ƙarasa bayanin ki, daga baya sai.
Ƙarasa bayani na?
Eh.
Salama.
Ki ƙarasa bayanin ki. Mai gabatar da shirin ce.
Ita mace, wato mace kafin a gane abin da ke tafiyar da yanayinta, yadda mace dole ne in ta isa mace ta gasken ta gane ita wace ce tukuna kafin ta saurari duk abin da zai zo mata. Mace dole ta san ita wace ce, ya tunaninta yake, me ake buƙata da ita daga gare ta, me Allah ya faɗi game da ita, ya yanayinta yake. To bayan ta san kanta cikin nazari sosai na gaskiya, to tana iya fito da halayyanta ko ɗabi'u ne na nuna ko tana da ƙarfin hali ko ba ta da shi, ko tana da taurin kai ko ba ta da shi, ko tana da son kai ko ba ta da shi. Wato ɗabi'un mace ya danganta ga waɗannan ababen da na lissafa. Mace kawai ba wata halitta ne da aka yi ta kaman da batir ba. Mace halitta ce da aka yi ta da daraja. Shi yasa ma Allah ya bata aikin raino, ya bata baiwar raino. Mace halitta ce da aka sani tausayi. To, amma matan yau wato sun rasa waɗannan baiwa da aka sani game da mace. A dalilin da ya sa suka rasa wannan baiwa, wannan wayewan ne da aka wannan zamani na wayewa shi ya gurɓata ma mace matantakanta. Shi ya sa ta ba da kunya kuma tana cikin ruɗani koyaushe saboda rauninta bai ba ta daman bin duniyar a mazance ba yadda ya kamata. Saboda ai mai rauni dole ya sha wahala a wannan duniya in ba wai ya kama Allah ba ne. To kuma wato kamar yadda kowa ya sani, muna da ƙarancin gyaran wannan cikinmu ɗin. Amma muna gyara waje, masha Allah, muna sallah, muna azumi, muna sa hijabi, wasu suna rufe jikinsu, jikunansu, amma imani na zuci ya yi ƙaranci. To shi ne nake ganin shi yasa muka taru a nan mu ƙara ma juna ilimi game da yadda za mu tafiyar da macantakanmu. Kuma wannan take ya dace da abin da muka sa gaba. Ya dace da cewan mun taru ne a nan mu yi ma juna nasiha akan barin rauninmu ya fi ƙarfinmu a wannan zamani. Mu yi ma juna nasiha akan rashin yadda rauninmu ya fi ƙarfin hankalinmu da tsoron Allahnmu. Network dai wallahi ya ƙi. To. Ga Malama Zainab Ahmad ta ɓullo. To, kamar yadda nake faɗi, kamun dai network ɗin ya gyaru, sauran malamai su sa nasu albarkacin baki, bari in ci gaba. Wato matanmu na wannan zamani, wato Mu iyaye da kakanni da ƴaƴaye da ƙanni da yayyi muna da matsala ɗaya, shine rashin lokaci. Wannan matsala shine rashin lokaci. Ba ko rashin lokaci ne ba, rashin amfani da lokacinmu yadda ya kamata. Kowa da nashi damuwan, kowa da nashi uzurin, kusan kowa sauri yake yi ya cimma wani buri nashi da ke gaban shi. A sakamakon haka sai ya zamana ba mu da lokaci na yin wasu abubuwa da iyayenmu da kakanninmu suke da lokacin yi. To wannan rashin lokaci yakan kawo mana ruɗani a randa muka ga kanmu a wani matsayi da ke buƙatar lokaci. Kaman a ce misali, ba kasafai yanzu muke da lokacin mu sa ƴaƴanmu gaba, mu yi musu faɗa ko mu yi musu tsokaci akan abubuwa da yawa na rayuwa ba. Ba kasafai muke samun wannan lokaci ba, saboda muma abubuwan da ke gabanmu sun sha mana kai. To wa'innan abubuwa, matsaloli da ke zagaye da mu a wannan lokaci na wayewa, yana ɗaya daga cikin dalilin da ya sa ƴaƴayenmu da jikokinmu suke fuskantan ƙalubale na rayuwa. Yanzu kawai sai ku ga mace ta bi duniya a gurguje, ko ta bi duniya ta son ranta, ko ta bi duniya ta rashin ilimi, ta zo tana ziga sauran mata game da zamantakewar rayuwa gaba ɗaya, da na auren da na samartakan da na zamantakewa dai ma gaba ɗaya. In aka ce zamantakewa, mutum ya iya zamantakewa mai kyau, zai iya na auren, zai iya na samartakan, zai iya na komai. Amma in mutum bai iya zamantakewa ba, musamman mace ba, to akwai matsala, tunda mata mu ne al'umma. Saboda haka idan aka samu matsala ta wajen mata akan rashin fahimtan kansu, to akwai matsala babba a al'umma kenan. Akwai tabbacin matsala babba a al'umma, saboda mutanen al'umman mu za su zama cikin ruɗani da rashin saiti. To wannan ruɗani da rashin saiti yana gurɓata mana tarbiyyan matasan mu, wato ƴaƴan mu da jikokin mu. Bayan ya ɓata tarbiyyan nan, sai ya zamana ba mu da komai da ke gaban mu sai kawai abunda zai fisshe mu na yanzu yanzu, kaman wato neman kuɗi da wasu biyan buƙatu da mukan nema. To shi ko duniya da zaman duniya ya wuce haka. Muna buƙatan wato a kowane lokaci ya zamana mace tana cikin natsuwan ta, Kuma seti ko ƙanƙani ne ta zama tana da shi, saboda tana da nauyi a kanta na wa'inda za ta tarbiyyantar, tana da nauyi yin alaƙa mai kyau da mijinta. Saboda haka dole ne mace.
Assalamu alaikum. Malama ta dawo.
Wa alaikum assalam. To, masha Allah, madalla. Network ya zazzo.
Malama Zainab Ja'far Mahmud, barka da shigowa. Network ɗin yana ɗaukewa, amma tunda kamar ya bari kin shigo, ina ga mama bari mu ɗan ɗin yake. Malama, bismillah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam. Malama Zainab Mahmud Adam.
Ina fatan
Barkanki.
Malama malama Bismillah.
Barka da dare, mama. Eh, ai kamar mama tana cikin jawabi ko ni ina sauraron mama.
A'a, ni ina na yi miki barka da shigowa, ya kamata ki ɗan tofa naki albarkacin baki akan abin da kika saurara ke ma da kuma kan wannan topic. Tun daga network an samu.
Eh, alhamdulillah kam network ya ɗan tsaya yanzu.
Eh, masha Allah.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Ina yi wa kowa kuma a wannan zama, Hajiya Mama Uwa Idris da sauran 'yan uwana da muke a wannan zama na musamman, da kuma masu sauraron mu da bibiyan mu, sallama ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam, barka da shigowa.
Barka, barka ka dai mama. To alhamdulillah mama, kin ɗauko bayanai waɗanda suke masu matuƙar muhimmanci da ya kamata a ce mata da yawa sun san su, ko kuma in sun sani su ƙara tunatar da kansu waɗannan bayanai. Domin abubuwa ne waɗanda suke da matuƙar muhimmanci mutum ya kiyaye su don su zamanto mishi jagora na abin da zai san me ya kamata a ce ya yi a cikin rayuwarsa, kuma menene iyakokinsa akan abubuwan da ya kamata a ce ya aikata ɗin, sawa'un wannan aiki ne da zai yi da jikinsa ko furuci ne da zai yi da bakinsa. Ban sani ba tsarin tattaunawar zan ci gaba da yin magana ne ko kuma za mu bar shi akan kamar tattaunawa ne haka, tunda na ga mama ta riga da ta fara tattaunawa, dama tana maganganu masu muhimmanci tun farko.
Haka ne. Eh, to ai in network ɗin ni tunda network ɗin ya fi min sauƙi. Ko in ɗan ƙara tsokaci akan maganan da nake yi kenan.
Na'am.
Na ce tunda network ni yana min sauƙi, ko in ci gaba da ɗan tsokaci na 'yan mintuna kamun a sake dawowa.
Eh, bismillah mama, ai gwara ku ƙarasa.
To shikenan. Wato mata na wannan zamanin ba za a ce ɗaya muke da kuke da mu da iyaye da kakanni ba. Mu 'yan tsaka-tsaki, har yanzu iyayenmu na da rai, kuma ga 'ya'ya da jikoki suna nan suna taka rawa a wannan zamanin. So saboda haka mun ga jiyan kuma mun ga yau, kuma gashi muna fata mu ga gobe, daidai gwargwado dai yadda Allah ya ba mu iko. Saboda haka abin da na lura da matan yanzu shine wato Mun rasa wasu abubuwa ne ɗaya ko biyu a tarbiyyarmu, shi yasa muke ganin abin da muke gani a wannan zamanin. Wato abin da muka rasa, babban abin da muka rasa a wannan zamanin, dan zan ce mu, in dai mutum na zamanin nan, ko mun tsufan shi yana nan a zamanin, dan zai iya bada gudunmuwa, zai iya kwaɓo, zai iya faɗakarwa, saboda haka shi mana zamanin. In bai wani abu ba, to gaskiya in dai yana da ilimin yi, to bai kyauta ba. Wato abin da ke faruwa, musamman 'ya'yanmu da jikokinmu sun rasa kunya a wannan zamanin. Duk wanda ya rasa kunya zai rasa saiti. Saboda ba sai ana da kunya ba sannan za a ji kunyan Allah. In mutum ko bai ji kunyan Allah ba, mace ko namiji, tun ba mata ba da suke su ne al'umman ba. To gaskiya duk macen da bata ji kunyan Allah ba, ba za ta samu saiti ba, balle har ta samu yin abin da ya kamata ta yi. Ana cewa ina karewa maza, ba maganan karewa maza ba ne, ai maza a cafe ma suke. Ko ni a ce ma ba a ma batunsu yanzu, saboda mu ai lalacewanmu ya fi zama barazana ga al'umma fiye da maza. Maza ai 'yan nema ne kawai. Tun ana maganan nema ko wani siyasa ko wani neman kuɗi ko wani ha'inci na siyasa ko na neman kuɗi, sai a yi maganan su. Amma ana maganan tarbiyya, dole a yi maganan mu mata. To gaskiya mu iyaye da kakanni, mu ma mun shagala da zamani, ba ma yin abin da ya kamata. Gaskiya. Saboda ka san ba sabon ba, mu muna tsakiyar zamanin ne na wayewa, kuma mun san lokacin da ba a wayan ba. So ya kamata mu fahimci duka ɗin, sai ya zamana kuma wai mu ma muna shagala kamar yadda 'ya'yanmu da jikokinmu ke shagala. Har ma muna manta mu faɗakar da su game da illar zamani. Sai dai wasunmu kawai su ɗau hushi in sun ga wato automatically cewa 'ya'yansu da jikokinsu ba su bi hanyar da ya kamata ba. Ya za ki yi ki ce kina uwa ko kaka, ki ce wai haka nan dan ɗanki na zuwa makaranta ko wani abu, wai bai bi hanyar da ya kamata ba, hanyar Turanci Turawa zai bi, hanyar Nasara zai bi. Duk da ana Islamiyya a nasarance, ko in ce a turance, a yanayin Nasara 'ya'yanmu ke karatun Islamiyya yanzu. Kashi 70 haka ne. Akwai masu karatun Islama na ainihin Islaman, amma kowa sai ku ga ta je ta yi karatu, ta haddace, ta kusan haddace Ƙur'ani, ga ƙira'a, ga komai, amma da Turanci take tunani. Wannan babban barazana ne gare mu a al'ummanmu. Ya za a yi mace ta taso kaman da gaske, kuma sai ta zo bayan ga abin da ta karanta, kuma sai ta zo tana nazari da Turanci? To a turance, to ai wannan dole mutum ya ruɗe, dole al'umma ta ruɗe, a zama ruɗaɗɗu. Mutum ma ya rasa wani irin tunani zai yi. Idan har karatun Islama ya bi jikin mace, wallahi ba za ta fi son duniya da lahiranta ba. Idan har karatun Islama ya bi jikin mace, ba za a ce mata ta raina mijinta, ta yi saurin raina shi ba. Ba za ki je ki nazari akan Suratul Nisa'i ba, ki karanta komai, ki karanta komai, sannan ki zo ki ce ke duk abun nan da aka faɗa a Ƙur'ani ke ba za ki yi irin shi ba, saboda Bature ya ce ƙauyanci ne yin wasu abubuwan. So dole mace sakamakon wannan bijirewa da za ta yi, da rashin natsuwa da ta yi, da rashin gaskata maganan da ya kamata tafi gaskatawa, dole ya ruɗar da ita. Shi yasa za ku ga yaran mu samari da 'yan mata, musamman 'yan mata, suna depression kala-kala. Sun ruɗe, a ruɗe suke, they are confused. Sun rasa ina za su bi. Turancin a harbo su. Islama ba su gama fahimta ba, ko in ce ba su gama karɓa ba. Suna karɓa ne ana mai da su baya. To ina amfani? To wannan yana ɗaya daga cikin dalilan da ya sa mata yanzu suka rasa inda za su kamo. Duk wanda ya fi su zaƙin murya ko ƙarfin bayani, suna yarda da shi ko da ita. Tun ba kamar yadda na ce, mata na yarda da mata, mata na yarda da maganan mata. To yanzu fa wannan zamani ba maganan shekaru ake ba. In kai shekaru baka da hankali, baka san abin da ya kamata ba, baka tsoraci Allah ba, shekarunka bai ƙara maka komai ba. Ba maganan
Na'am, network ɗin maman ma kaman yana. Malama, bismillah, ina ga mu.
Yawwa, to kuna ji na yanzu? Ana ji na yanzu?
Na'am.
Wato network ɗin nan lallai ya yi mana abin da bai kamata. A na yi to ya yi. To ba network ne ba yanzu, kuna ji? Yanzu ana ji na?
Eh, muna sauraron mama.
Network ɗin maman ma yana ta ɗaukewa yanzu.
To yanzu ba ina fata yanzu ana ji. Ana ji, an ga na gan ku. To yanzu bari in ɗan ci gaba, ina fata ana ji. Wato wannan zamani ilimi kaɗai shi ne maganin komai. Idan an ɗauki ilimin da mahimmanci, to za a ji daɗin shi. Idan ba a ɗauke shi da mahimmanci ba, an ɗauke shi ne kawai a yi barazana da shi, a yi gayu da shi, to an ɓata lokaci. Wannan zamanin akwai ilimi sosai, akwai ilimi kala-kala, akwai ilimi da yawa. Don tsananin yawan ilimomin da ke wannan zamani, har matasan zamanin nan, 'ya'yanmu da jikoki, duk a ruɗe suke, sun rasa wanda za su ɗauka. To wannan fa shi ne ƙalubale gare mu. Rashin sanin wani ilimi ne ya fi amfani, na cin tuwon ne ko na duniya da lahira ne, lahira musamman. Wato an kawo wani lokaci da in mutum ya cika sa Allah a maganan shi ko yana faɗakarwa da magana na Allah, to sai a ce baƙauye ne kuma mutumin da ne. Yaran yanzu, wato ina nufin yaran yanzu daga 30 ɗin nan zuwa ƙasa, sai a hankali, sai addu'a. A ruɗe suke, they are confused, kuma irinsu ne muke fatan ba za a gurɓata mana su ba. Su ne manyan gobe, su ne iyaye na nan kusa-kusa. Su muke fata ba za a gurɓata mana tunaninsu ba, don in tunaninsu ya gurɓata za mu shiga uku. Allah sawwaƙe. To su ne kuma waɗanda suka fi yin alfahari da karatun nasara da iya turanci, amma su ba su yadda cewan riƙe sharuɗɗuka da Allah ya gindaya mana ba, ba su yadda cewa wannan burgewa ne ba. Sun dai san da shi, kuma tunda an haife su a musulunci suna riƙe da musuluncinsu, sun yi kalma, suna sallah, suna azumi, To su suna ganin sun gama komai. Wato wannan aiki kamar na gado kenan, sun gaji musulunci kuma suna yi. Kana musu magana ka ce ai Allah ya ce kar ka rena mijinka, su taso maka. Eh, me yasa ba za a rena ba? In yayi min zan mishi. Ai ba a faɗi gaskiya ba aka ce a bari maza su dinga danne mu suna mana kaza kaza. Bayan ko in ta fara ƙiri'a za ka tsammanin a maka ne, ka ɓata hanya a maka. To irin wannan dole daga baya in aka bar su suna ƙoƙarin sarrafa rayuwarsu wajen aure da zamantakewa da samantakan neman aure da abubuwa da sai ga suna ta zama a cikin ruɗani. To setin bai ɗauku ba, ba a yi setin yadda ya kamata ba. Setin bai saitu ba.
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Saboda ga wani ra'ayi nan a cakuɗa da wani ra'ayi, ba ta iya raba tsaki da tsakuwa ba, ba ta iya gane abin da Allah ya hana da wanda ya yadda ba. A'a, ba ta iya gane na wa'anda Turawa suka ce a yi da wanda suka ce ka a yi ba. I can, I can, I can, zan iya, zan iya, zan iya. Menene zaki iya Allah bai baki ikon iya ba? Ai Allah ya ba mu dama na abubuwa da za mu iya da wanda ba za mu iya ba. Allah ya ba mu daman amfani da damanmu na ɗan adam daidai gwargwadon irin daman da ya ba mu. Amma Turawa sun ce za mu iya. To wannan shi ke sa 'ya'yanmu da jikoki zafin kai, shi ke sa su ruɗani. To a taƙaice dai rashin seti ke ɓata al'umma. Kuma muddin mata ba su san kansu ba, wallahi rashin seti ba zai bar su ba. Kuma akwai wani abu, ba kawai tarbiyyar da za a ba mace shine matsala ba a wannan zamani ba, ko rashin shi ba. Sannan a wannan zamani ba kawai abin da aka koya mata a makarantar Islamiyya na boko ne shi su kaɗai za su yi tasiri a zuciyan ɗan yau ba, wato 'ya'yanmu da jikoki ba. A'a, sai ta sake shiga cikin zuciyarta ta yi tunani, sai an koya. Ya kamata mu koya ma 'ya'ya da jikoki nazari mai kyau, shiga cikin zuciyanka cikin gaskiya ka gane abin da kake iya da wanda baka iya, illanka da rashin shi, matsalanka da rashin matsalanka. Matsalan wannan ba na wannan bane, matsala na ba na wata bane, na wata ba nawa bane. Duk da muna da jam'in matsaloli a matsayinmu na 'yan adam. Ya kamata mu koyar ma 'ya'yayenmu da jikoki sanin kansu, ta gane gaskiyan halayensu. Wato halayensu, mutane da yawa, nawa ne mutane da yawa yanzu, musamman mata da suke da ɗan karen taurin kai amma ba su san suna da shi ba, sai dai su ta yaban kansu. Ai ni ba ruwana, ina sallah akan lokaci, ba na ma mutane laifi, ina azumi na na Monday da Tuesday da Thursday. To amma taurin kan fa da ke hana ki gane gaskiya, taurin kan da yake sa ki mijin ke miki magana ki ƙi ji, ya tsane ki, ki rasa abin da ya sa tsane ki, ki ce ke kin san kina wanka sau biyu. Wannan ne ya kamata mu koya ma jikokinmu da 'ya'yayenmu sanin kai. Abin da mata ba sa so kenan. Akwai wani wata tana nan tana ta complain da menene menene, wata rana na rubuta mata ki ƙoƙari ki san kanki, sai ta yi min rashin kunya san ranta, ta ce ban da imani ban gane. To ya za ka yi ka bar abin da baka sani ba misali?
Na'am mama.
In baka san kanka ba ya za a yi a zuga ka?
Network ɗin yana seizing kaman ku.
Mama, network ɗinki kamar yana mana ɗagawa. Mama Fauzan, Rahila ta Usman.
Wa albarka.
Yawwa.
Ina ga in ya so sai mu saurari jawabi daga bakin malama wacce take uwa wannan ƙungiya, Malama Zainab Ja'far, insha Allah. Malama, bismillah. Na ga kamar network ɗin yana seizing. Mama, Allah ya saka da alkhairi ya ƙara wa rayuwa albarka.
Amin, amin, amin.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Na'am.
Wa alaikum assalam.
Kuna sauraro na?
Eh, muna ji.
Na'am.
To alhamdulillahi, mama, Allah Ubangiji ya saka da alkhairi ya kuma sanya a mizani. Kusan alhamdulillahi kin taɓo abu wanda yake mai matuƙar muhimmanci, kuma kin mishi taken da ya burge ni, rashin saiti. Ma'ana dai galibi matsaloli sukan taso a cikin al'umma ne na abin da ya shafi zamantakewa ko mu'amala bisa ga rashin saitin da wataƙila wannan al'ummar ta kafu a kan shi ko kuma ɗaiɗaikun wannan al'ummar suka samu. Kamar dai za mu iya cewa rashin bin tsari da dokar da Allah Maɗaukakin Sarki ya tanadar wa mutum a rayuwa. In ka san Allah, ka san menene matsayinka, ka san abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya ɗora maka na hukunci.
Rashin network. Network na duk ya fito. Ya fi fitowa tunda na fara, sai dai wata rana in ji abin nan kalla yana nan yana juya. Ga malama mai magana, Rashida ta fara magana mai kyau kenan. Sai amma zai dawo, bari mu ga wata na ko wallahi nawa yau ba kamar na Arewa 24 ba. Na Arewa lokacin da
Ne yake ɗaukewa na kowane. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Maman Fauzan.
Na'am.
Muna saurara.
Ko za ki ce wani abu kafin malama ta samu network ɗinta ya dawo?
Na'am. Yawwa, ga malama ta dawo.
Ta da.
Eh, network ɗin dai yana ta bada matsala. To abin da dai nake cewa shine babban al'amari da mutum ya kamata ya sa a rayuwarsa wanda yake mai matuƙar muhimmanci a matsayinsa na musulmi, to ya sani cewa addinin musulunci ya shiga kowane gurbi na rayuwarsa. Babu wani abu wanda shari'a ta bar shi mutum ya ɗora shi akan wani ra'ayi na raɗin kai, in ya ga daidai ne yayi, in ya ga ba daidai ba ne ba ya watsar. Ko menene shari'a ta seta shi, inda yake shari'ar nan daga Allah Maɗaukakin Sarki take, kuma shine mahaliccin mu, shine ya samar da mu daga babu. Don haka ya fi mu sanin kawunan mu, ya fi mu sanin wane layi ne ko wane gwadabe za mu ɗora rayuwar mu a kai, rayuwar mu ta zamanto ingantacciya. Wannan abu ɗaya kenan. To idan muka san wannan, to sai mu gane cewa ashe komai na rayuwar mu addini yana da ta cewa a kai. Komai na rayuwar mu addini yana da damar da zai tsara mana shi. Daga cikin manyan abubuwa waɗanda suke masu matuƙar muhimmanci a rayuwar ɗan adam akwai zamantakewa ta aure. Auren nan ibada ne shi a karan kansa. So don haka duk abin da mutum zai zo ya gudanar a cikin zamantakewa ta aure, akwai buƙatar cewa ya san meye abin da Allah yake so ya yi a cikin wannan ibada. Domin babu wani abu da mutum zai yi ya amsa sunan ibada matuƙar ba abin da Allah ɗin ya yarda da cewa a yi wannan abu ba. To an zo za a yi aure, an yi shi bisa abu yanda Allah Maɗaukakin Sarki ya shar'anta, to kuma dole ne a yarda da hukunce-hukuncen Allah a cikin wannan aure. Me Allah ya ce a yi, me ya ce a bari, me manzonsa ya ce a yi, me ya ce a bari. Kuma cikin cikar adalci na shari'ar musulunci, Allah Maɗaukakin Sarki bai sanya mata su kasance kaskantattu, wulaƙantattu ba a zamantakewa ta rayuwa ko kuma a wani ɓangare, misali kamar aure ɗin. Kamar yadda su ma maza ya ba su haƙƙinsu wanda yake ya dace da su. Yanda na faɗa dai ɗazu, Allah Maɗaukakin Sarki shine ya halicce mu, ya fi mu sanin kawunan mu da kuma abin da ya kamata a ce mun jingina a gare shi na abin da ya shafi dokoki da mu'amaloli da ya kamata mu mu'amalanci junanmu. Wannan ne ya sa auratayya Allah ya sanya wasu ƙa'idoji da dokoki da ya kamata a bi tsakanin ɓangaren maza da ɓangaren mata duka. Allah ya sanya hakkoki da Akan mijinta, duba da cewa kowanne a cikinsu ɗan adam ne cikakke, yana da bukatunsa, yana da abin da yake so, yana da abin da baya so, yana da abin da zai faranta mai rai, yana da abin da zai baƙanta mishi rai. Allah sai ya tsara waɗannan ƙa'idoji ko waɗannan dokoki ko waɗannan haƙƙoƙi na zamantakewa ta aure gwargwadon yadda ɗabi'a da halin kowanne a ciki zai kasance an biya mishi bukatarsa. A ɓangaren mace, Allah ya ɗora akan hakki na wanda zai aure ta ta ɓangarori daban-daban na rayuwa. A ɓangaren abin da za a kashe ko za a cire, akwai hakkin sadaki wanda tun farko mace take da shi na a bata tun kafin a aure ta. Ba za a zo a auren mace babu sadaki ba, ko da an yi shi ba ayyana sadakin nan ba, daga baya za a bata sadakinta. Domin Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa atun nisa'a saduqatihinna nihla, a ba wa mata sadaki akan wannan aure da za a yi ko za a aure su. Ta haka wannan hakki ne da gatantawa na farko akan zamantakewa ta aure. Muna gani yanzu a irin addinai ko waɗanda suke aƙidu daban-daban na zamanin nan da ma wanda suka gabata, matan ne ma suke ba da kuɗi a aure su, ba wai su su ba da kuɗi, ba wai a ba su su kuɗi a aure su ba. Don haka wannan abu ne wanda yake mai matuƙar muhimmanci kuma da yake nuna an karrama mace a shari'ance. Daga zarar an auri mace, an ce yau wannan matar ta aure ce, to akwai haƙƙin ciyarwa na abin da ya shafi me za ta ci, me za ta sha, me za ta yi buƙatar rayuwa na lalura da shi, abin da ya shafi lafiya, abin da ya shafi sutura, dukka wannan yana akan hakkin miji, wanda wannan ijma'i ne a tsakanin malamai musulmai cewa wajibi ne miji ya sauke wa matarsa waɗannan haƙƙoƙi. Allah Maɗaukakin sarki kuma ya ɗora ma wa kowa gwargwadon abin da zai iya, bai wakkala ko ya sa wani ma'auni guda ɗaya ya ce kowa dole ya bi ba, da sai a sha wahala. Sai ya ce liyunfiq zu sa'atin min sa'ati, kowa ya biya ko ya ɗauki nauyin hakkin iyalinsa gwargwadon hali. Shi sa za mu ga kuma addini bai yadda da cewa kana da shi, miji yana da hali, yana da rufin asiri, ya tauye matarsa ba. Domin misali ya zo na Hind bintu Utba, mata Abi Sufyan radiyallahu anhum, da ta zo gurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ta kawo ƙarar shi a matsayin cewa mutum ne marowaci da baya yalwatawa a cikin gida, baya bata abin da take da buƙata ita da 'ya'yanta. Sai annabi ya ce khudhi ma yakfiki wa waladiki bil ma'ruf, ki ɗauka daga cikin abin da ya mallaka ɗin nan ko dukiyarsa abin da zai ishe ki ke da 'ya'yanki, amma fa bil ma'rufi, ba tare da wuce gona da iri ko yin zalunci ko ɗaukan abin da yake ya wuce kifayar rayuwa ko lalurar rayuwa ba. Abu na gaba sai abin da ya shafi mazauni, inda za a zauna. Inda za a zauna ɗin nan shi ma wajibi ne akan miji ya sauke wa matarsa. Wannan wanda wani abu ne da zai yi da dukiyarsa, shi yake da hakkin ya nemi inda zai ajiye mace. Gida ne nashi na karan kansa, a'a haya zai je ya kama, a'a gidan mahaifinsa ne, ko ma dai ina ne. Allah ya ce askinuhunna min haythu sakantum. Da haka miji shi yake da hakkin ya nemo wa mace inda za ta je ta zauna. Wannan abin da ya shafi haƙƙoƙi kenan da Allah ya ɗora wa miji wanda zai yi da dukiyarsa. In kika juya a ɓangaren mu'amala kuma, ko da miji yana da mace wadda take sama da ɗaya, to wajibi ne ya yi adalci a tsakani. Kenan mace tana da ‘yanci, tana da haƙƙi a musulunci na ne a yi mata mu'amala wadda take ta adalci. Shi sa Allah ya sanya wannan a matsayin togaciya ga maza sa'ilin da duk za su haɗa mace sama da guda ɗaya. Wannan mata a ɗaiɗaikunsu suna da haƙƙi miji ya musu adalci. Mace tana da haƙƙi namiji ya mu'amalance ta mu'amala wadda take kyakkyawa, ya zamanto ya mu'amalance ta cikin mutuntawa da girmamawa da ma'arufi da ihsani. Allah ya ce wa ashiruhunna bil ma'ruf, ku mu'amalance su mu'amala wadda take kyakkyawa. Sannan ya kuma cewa walahunna mithlu allazi alaihinna bil ma'ruf, kai mata fa suna da hakki na cewa a mu'amalance su mu'amala kyakkyawa kamar yadda su ma ake so su yi mu'amala da mazajen su mu'amala wadda take kyakkyawa. Shi sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama har ya bar duniya yana wasici akan a kula da mata, istawsu bin nisa'i khaira, aiwa mata mu'amala ta alkhairi, mu'amala wadda take cike da tausasawa da lura da ɗabi'unsu da Allah Maɗaukakin sarki ya halicce su akai. Shari'a bata yadda da cewa a cutar da mace ba, kai ba ma mace ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama cewa la darara wa la dirar, ba cuta babu cutarwa. To idan har a rayuwa ta yau da gobe an ce kar a cuta kar a cutar, to ina ga kuma a zamantakewa da take ta aure wadda take mafi kusanci a cikin abin da ya shafi mu'amala ko yanayin a zamantakewa na rayuwar ɗan adam a yau da gobe.
Wannan kaɗan kenan daga cikin irin abubuwan da suke ma'ana huquq ne na abin da ya shafi mata da take da shi akan miji. Wannan yau inda za a zo a yi zama a ce za a fito da abubuwan da suka shafi menene mace take da shi na haƙƙoƙi akan mijinta, to akwai abubuwa daban-daban ƙananu-ƙananu da za a ta fito da su sala-sala da zai nuna wa mace, ya tabbatar mata kuma ya bata nutsuwa a zuciyarta cewa lallai ita mai ‘yanci ce a shari'ar musulunci, kuma da aka ce a zo a aure ta, a zauna da ita, ta zo gida ta yi zaman aure, kar ta fita sai da izinin miji, kar ta yi kaza, ba wai ana nufin an zo an kulle ta ne ko an rufe ta ko an hana ta ‘yancinta ba. A'a, wasu abubuwa ne da shari'a take ganin da wannan ne cikar zamantakewar za ta fito fili, sannan kuma abin da ake so a kai gare shi bisa dacewar ɗabi'arta da halittarta da yanayin da Allah Maɗaukakin sarki ya halicce ta akan shi za ta tafi a kai. To in muka dawo su kuma ɓangaren matan, sai mu gani ai su ma shari'a ta ɗora musu haƙƙoƙi waɗanda yake sun dace da su, sun dace da su sauke wa maza wannan haƙƙoƙi a cikin zamantakewarsu ta aure. Allah Maɗaukakin sarki da ya kawo hakkin miji ɗin nan ko hakkin mata ya rataya su akan mazajensu, su ma kuma sai ya ɗauko haƙƙoƙin mazajen ya rataya a wuyayen matayen nasu, kuma yana daga cikin haƙƙoƙi mafiya girma a shari'ar musulunci hakkin miji akan matar shi. Miji yana da hakki da wajibi na cewa ki mishi ɗa'a. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya nuna cewa da zai yi wa wani umarni da ya mawa wani sujjada, da ya umarci mace ta yi wa mijinta sujjada saboda girman hakkin shi da yake a kanta. Da haka miji yana da aiki, yana da hakki a kanki mai girman gaske, saboda me? Allah ya fifita shi a kanki, walirrijali alaihinna daraja. Allah ya ɗaukaka darajar maza a kanmu bisa ɗabi'arsu, bisa halittarsu, bisa sunna tasa Allah Maɗaukakin sarki da ya bar wa kansa sanin hikimar haka ɗin. Sannan Allah ya ce ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa'i bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'din wa bima anfaqu min amwalihim. Yaya ne zai yiwu ya sai gida ko ya kama hayar gida, ya nemo abin da zaki ci, abin da zaki sa, abin da zaki sha, abin da za ku yi buƙatar rayuwa, komai ya ɗauki nauyin hakkinki da ke da iyalanki da komai naku, amma a ce ke ce za ki ce ga yanda za a yi, ko sai yanda kike so sannan za a gudanar, ko abin da kika ga dama sannan za ki, ai babu adalci a ciki. Kina da 'yar aiki a cikin gidanki, ki bata ci, ki bata sha, ki bata makwanci, so kike duk abin da kika ce ta yi ta yi miki. Wataƙila ma duk da ta kauce wa yin haka ɗin, to in rai ya ɓaci za ki ce me na rage ki da shi, ki ci ki sha ki kwanta, amma in ce ki yi kaza ba za ki ba. To ina ga miji da yake ɗaukan kafatanin rayuwarki, ko Allah ya ɗora mishi cewa ya ɗauki kafatanin rayuwarki da abin da ya shafe ki. Miji yana da haƙƙin ki biya masa buƙatar da Allah Maɗaukakin sarki ya sanya a kan wuyanki na a matsayinki na matar aure, ki ɗauke masa lalurarsa da buƙatarsa a matsayinsa na ɗan adam. Wanda shari'ar musulunci ta yi a razanas ga mace akan ta ƙi sauke wa mijinta wannan haƙƙi da ta ɗora mata. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗi a cikin hadisi wanda yake ingantacce, idan miji ya kirayi matar shi a zuwa ga shimfiɗarsa ta ƙi ba tare da wani dalili ba, malamai suka ce ba wani dalili na shari'a na abin da ya shafi ko tsananin rashin lafiya ko kuma uzuri na shari'a, la'alla uzuri na wata ko wani abu makamancin haka, ko kuma tana azumi wanda yake na farilla ne da ba za ta karya shi ba a bisa haƙƙinsa. To idan ta ƙi, mala'iku za su kwana suna, mijin nata ya kwana yana fushi da ita, mala'iku za su kwana suna tsine mata. Mu duba mu ga girman wannan hakki da shari'a ta sanya namiji akan wuyanki. Bai halatta ki ma wani izini ya shigo cikin gidansa ba ma. Ba wai magana kuma an ce gidansa ana nufin yanzu kaɗai iya ki wa wani sallama ya shigo gida ki bashi gurin zama ba. A'a, ana mu kalla abin a yanayin mu zamani yanzu. Duk wani abu da yake khususiyar miji ne, to kar ki shigo da wani ciki. Wayoyin nan da muke amfani da su, da wa kike waya, da wa kike magana, wace irin magana kike, da wa kike chatting, dole ne ya kasance kin samu izinin mijinki a gurin ƙulla kowace irin mu'amala zaki da wani namiji wanda yake ajnabi, wani namiji wanda yake ba ɗan uwanki ko muharraminki ba. Da haka mu ɗauki ma'anar da faɗi. Manzo Allah ya yi hani na cewa mace wadda take ta yi imani da Allah Maɗaukakin sarki, to bai halatta da yi wa miji ta yi wa wani izini ya shiga gidan mijinta ba bayan alhalin mijin nata bai sani ba ko ba tare da izininsa ba. Kar ki fita daga gida sai da izininsa. Fitarki daga gidan nan ta zahiri ce ko kuma ta me? Ta abin da zai iya ɗaukan ma'anar uzurin da zaki iya fita ki a waje ɗin ko da kina zaune daga cikin gida.
Kar ki fita unguwa bai sani ba. Sannan kuma kar ki ɗauki waya ki ƙulla wasu abubuwa na connections wanda suke munana, mijinki bai sani ba, ba tare da izininsa ba. Waɗannan yana daga cikin kaɗan daga hakkokin miji wanda yake a kanmu. Ɗan uwa, mu sani cewa Allah Maɗaukakin Sarki da ya ƙulla zamantakewa a tsakanin ɗan adam, ya ce wa min kulli shay'in khalaqna zawjayn. Allah da ya sanya miji da mace a matsayin su zo su zauna a zamantakewa ta aure, kuma ya sanya haƙƙoƙi akan kowane ɓangare ɗin nan guda biyu, ba wai yana nufin sai wane yayi nasa sannan wane zai yi nasa ba. Wannan fahimta ce wadda muke da ita a cikin al'ummarmu, musamman ɓangaren mata. Mace tana ɗaukan cewa sai sanda ya kyautata min, sanda ya min sakakken abinci a cikin gida, sanda ya ɗinka min zani, sannan zan mishi fara'a, sannan zan mishi biyayya, sannan zan kyautata mishi. Ba haka ba ne ba. Kowa Allah ya ɗora masa hakkinsa da yake kansa, ya masa umarninsa. Da haka ke a matsayinki na mace, ki ƙoƙari ki sauke naki, shi ma a matsayinsa namiji ya yi ƙoƙarin ya sauke nasa. Ba na inkarin cewa sauke haƙƙin namiji yana zamantowa daga cikin abubuwa da za su ƙarfafa wa mace gwiwa, su sa ta ta ƙara zage dantse da hazaƙa gurin sauke masa haƙƙoƙin da yake kanta. Kamar yadda shi ɗin ma a matsayin mace mai biyayya, mai ladabi, mai kyautatawa, zai iya zamantowa mishi abu ne da zai ƙara mishi ƙaimi da ƙarfi gurin kula da haƙoƙinta. Amma ba hakan yana nuna cewa wai dole a'a sai ɗaya yayi sannan ɗaya zai yi ba. Kowa umarnin da Allah Maɗaukakin Sarki ya mishi na musamman ne kuma na daban ne, kuma kowa ya yi ƙoƙarin ya sauke abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya auna mishi. Daga cikin masa'ib wanda suke faruwa a rayuwar mu ta yanzu, kamar yadda mama take bayani, mun zo wani zamani da za a iya cewa an ci gaba, amma ta wasu ɓangarori ci gaban idan mutum bai yi amfani da shi ta hanyar da ta kamata ba, to sai ya zamanto mishi fitina. Waɗannan wayoyi da suke hannunmu, waɗannan connections da ake ƙullawa cikin sauƙi, sai suka zamanto wa kowane ɓangare a matsayin kamar wani ƙalubale ne na ya sauke haƙƙin ɗan uwansa. Miji zai iya fita ya yini baya gida, ya dawo cikin iyalinsa da daddare ko da yamma, lokacin da yake buƙatar matar shi ta bashi attention, ta bashi kulawa a matsayinsa na miji, a ɗauko abinci a kawo mishi, ko a zauna a yi mai hira, ko a ɗebe mishi kewa, matar shi tana nan zaune ta ɗora ƙafa ɗaya kan ɗaya tana taddanna waya, tana hira, tana chatting da ƙawayenta. Dole zuciyarsa za ta soso. Kamar yadda ita ma a ɓangarenta idan aka ce miji mai irin wannan ɗabi'ar ne, dole zuciyarta za ta soso, za ta iya jin babu daɗi. To amma ‘yar uwata, ki sani, idan miji ya miki haka, to ba shi yake ba da lasisin cewa ke ma kuma bari ki saɓa wa Allah ba. Domin saɓo baya, kuskure ba a gyara shi da kuskure. Duk abin da aka yi shi na ba daidai ba, to ana sa ran cewa daidai ce za ta gyara wannan ba daidai ɗin ba, shi ma ya zamo daidai. Amma da ba daidai ba da ba daidai ba idan suka haɗu, ba abin da zai haifar sai ƙara kwaɓewa da al'amarin ki. Idan miji ya miki ba daidai ba, ya ƙi ya sauke miki wani haƙƙinki, ko ya tozarta ki, ko ya ci mutuncinki, ko baya miki kyakkyawar mu'amala, ko wani abu makamancin haka, ba shi yake nuna ke ma bari ki ɗauki makamin da kike da shi a hannunki na ki zo ki wannan rashin kyautawa ba, ke ma ki faɗa cikin saɓon Allah. Dukkan ku idan kuka bijirewa umarnin Allah Maɗaukakin Sarki, to sai a samu gidan gaba ɗaya ya gurɓata, saboda me? An ƙi bin me abin da Allah ya ce, me abin da manzon sa ya ce. Sai rayuwar ta yi ƙunci, ta ƙi yin daɗi. Abin da kike tunani za ki samu ɗin, wallahi ko kin je can ɗin ba za ki samu nutsuwar da kike buƙata ba, saboda ba ki bi hanyar Allah da manzon sa ba. Ta haka ke ɗin nan mai daraja ce, mai tsarki ce a shari'ance, kuma dan miji ya miki ba daidai ba, ba shi yake nuna ke ma ki fito ki mai, me ake cewa, kaman kan kara in maka na ice da Hausawa suke faɗa, ma'ana kawai da yayi ke ma dole ki ɗauki mataki ba. Sannan kuma mata da suke yawan complain ko suke yawan kuka akan irin yanayin yanda yanzu maza suke ta'amuli da waya da yanda suke chatting da mata waɗanda ba su ba ko wani abu makamancin haka, nakan yi sha'awar koyaushe mace idan irin waɗannan matsalolin suka kunno kai a cikin gidanta, to ta zauna a karon farko ta yi ma kanta hisabi. In na ce ta yi wa kanta hisabi, ta ɗora kanta a sikeli da ma'auni. Balil insanu ala nafsihi basira. Kin fi kowa sanin kanki, kin fi kowa sanin me kike yi na daidai, me kike yi na ba daidai ba. Kin fi kowa sanin haƙoƙin mijin nan, me kike saukewa, me ba kya saukewa. To sai ki duba ki gani, shin wane da yake kula-kulan 'yan mata, wane da yake yawan chatting, wane da yake raba dare yana kallon TV, Wane da yake raba dare yana kallon movies, wane kullum wayar shi a tare da hotunan 'yan mata, kullum wane kaza, kullum wane kaza. Menene dalilin da yasa wanan nan ya aikata kaza ɗin nan? Shin akwai wata matsala ne a karan kaina? Ni mace ce wadda ban san kaina ba? Ko mace ce ni wadda bana kula da gyaran jikina? Ko mace ce wadda ban iya kwalliya ba? Ko mace ce ni wadda ban iya hira ba? Ko mace ce ni wadda ban iya soyayya ba? Wata za ta ce a'a, ya haka? Waɗannan duka abubuwa ne masu muhimmanci a zamantakewa ta aure. Matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sun masa kwalliya, sun yi ado, sun sa sarƙa, ba a gida ba ma har a hali na tafiya na Aisha ta yi wa manzon Allah ado da wuya, sarƙa a wuyanta. Wannan kwalliya kenan. Mutane ne ko mata ne su masu tsafta a wurin mijinsu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan biyu kenan. Sun kasance su mata ne masu ɗebe wa miji kewa. Annabi idan ya shigo ya zauna ba kowace kama gaban take ba, zama suke su hira, su raha, su tattauna. Hadisai daban-daban sun tabbatar mana da haka. Wannan haka kenan. Sannan akan abin da ya shafi saɓani da za a iya samu yau da gobe, shi ma an samu a gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To ki auna kanki ki gani yaya kike da waɗannan nagartattun mata. Shin kina kamantawa gurin sauke hakkin miji, ki kwaikwayo daga irin yadda suka yi ɗin nan, ko kuma ba kya kamantawa? Kin amsa sunanki mace a cikin gidan mijinki ko baki amsa ba? Kin amsa sunanki mata da take ɗebe wa miji kewa ko baki amsa ba? In kika auna kanki a wannan sikeli kika gane kai guri kaza ina da matsala, guri kaza ina da matsala, guri kaza ina da matsala, shikenan sai ki ƙoƙari ki gyara. Wataƙila wannan kasawar taki ko gazawar taki ita ce sheɗan ya samu kafa ya ja shi ya kai shi zuwa ga wannan gwadabe da kike gani na a'a hirarraki da 'yan mata ko wani abu makamancin haka. Kin auna kanki kin ga kin duba gabas da yamma, kudu da arewa, babu wata matsala, babu inda kika kasa, daidai gwargwado ko ina kina ƙoƙarin kamantawa. To ki ɗauka cewa wannan kaman wani layi ne na ƙaddarar ki da Allah ya jarabce ki akan shi. Menene mafita? Akwai mutumin da abu ƙanƙani ne yake buƙata na taimako ko na nasiha ko na tunatarwa, zai bar wannan abin da yake aikatawa. Akwai wanda idan ya san kin sani to shi kunyar duniya ta ishe shi, an samu maslaha kenan, ko menene ya daina. Akwai wanda sai kin dage kin ɗau lokaci mai tsawo kina bin dabaru da kwana da gabas da yamma, ki tattaro tunani, ki waccan dabara ki aje, ki waccan ki aje, za a samu mafita. Akwai wanda wa'azi yake buƙata ya saurara. Akwai kuma wanda shine mafita mafi mahimmanci shine komawa ga Allah da addu'a ga Allah Maɗaukakin sarki ya shiryar miki da shi, ke ma ya shiryar mishi da ke, ku zamantakewa ku wadda take mai cike da aminci da kwanciyar hankali. Amma bayan da za a yi matsaloli irin waɗannan suna faruwa a ce a'a ba za a zo a ce yaya ne menene mafita a shari'a ba, babu wani abu wanda yake ya shafi rayuwarmu wallahi da shari'a ta manta mana da shi. Allah Maɗaukakin sarki da ya saukar da addinin musulunci addini ne kamilan mutakamil, addini ne cikakke, ba yi da wani naƙasu da har yau wai za a zo a ce ga wata matsala an rasa ina mafitar ta addinance, babu wannan magana. Ballantana wata matsala ta gidan aure wadda take tun kafin ma mu ɗin nan tuntuni ana yin sa, tun lokacin manzon Allah an rawaito mana yanda ake samun mushkila kaza a gidan annabi, ga yanda aka yi maganin ta. Ba dan Allah baya son manzansa ba, ba dan cewa an nuna mana su ba nagartattun mata ba ne, sai dan dama mu din mu samu ma'auni da abin kwaikwayo. Da haka ki gane cewa idan matsala tana faruwa a gidan mijinki, ba da wuta ake kashe wuta ba, dole sai dai a nemo ruwa a yayyafa. Idan miji yana da matsala, yana da kule-kule, yana da kaza, to ki bi hanyoyi a matsayinki na mace da za ki gane menene wannan abin da ya ingiza shi ya kai shi zuwa ga wannan layin da ya shiga. In kin gane sai ki san mafita. Mijinki rufin asirinki ne, ko ba a haihu ba idan ana zaune sunan shi miji, ballantana idan an haifi 'ya'ya kika same shi a cikin irin wannan musiba, ba ki da wata riba na ki ci mutuncin shi ko ki tozarta shi ko ki je waɗannan abubuwan. Kina buƙatar ke ɗin nan a matsayinki na mace ki zamanto jagora, mace uwa, mace wadda take damuwar iyalinta ta dame ta, samar wa iyalinta mafita shine a gabanta. Da haka wannan abin da ya faru a matsayin matsalar rayuwa, ya za a yi a yi maganinsa? Yanda na faɗa, ba a maganin matsala da matsala. Komawa zuwa ga yanda shari'a ta koyar ta hanyar auna kai da ganin meye kika kasa, meye kika gaza, Da kuma roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya baki agaji da tallafi akan wannan. Ni abin da shari'a ta koyar na zamantakewar aure, daga ina da ina na kasa ko na gaza ko na kuskure ko na manta ko na shagala saboda yau da gobe, in yi ƙoƙari in gyara, in amsa sunana na mace cikakkiya a cikin gidana, mace cikakkiya a gurin mijina. Shine babban abin da zai kawo mana sauƙi ya haifar mana da ɗa mai ido a zamantakewar mu ta aure. Ba irin yadda wasu suke ganin cewa da cin mutunci ne, da fito na fito, da yin kafaɗa kafaɗa da miji, da ƙoƙarin cin gyaran shari'a, da nuna cewa nan gurin shari'a bata kyauta ba, nan ta tauye miki haƙƙi, nan ta taskuɗe ki, nan an zalunce ki. Kai ka ce a hannunsu suke da wani abu na hango menene abin da ya fi dacewa da ɗan adam ɗin, bayan Allah Maɗaukakin Sarki da ya halicce su ya samar da shi daga babu shine wanda ya shimfiɗa wannan shari'a. Da haka, kamar yadda mama ta faɗa tun ɗazu, rashin setin nan shine babban matsalar mu. Dole mu seta tunaninmu, mu seta rayuwarmu, mu seta ƙwaƙwalenmu, mu koma zuwa ga menene abin da ya kamata a ce mun koma a kansa, mu ɗora rayuwarmu akan wannan. Wannan shine kaɗai abin da idan muka yi riƙo da shi, insha Allahu ta'ala gidaddajin auren mu za su samu ƙarancin matsaloli, kuma za a samu jin daɗi zamantakewa na auratayya, wanda wannan shine babban manufa da Allah Maɗaukakin Sarki ya ɗora aure a kanta, shine samun nutsuwa da kwanciyar hankali da soyayya a cikin gidajen aure. Allah Maɗaukakin Sarki nake roƙo da ya ba mu basira da fahimta, ya yaye wa al'umma irin waɗannan baƙaƙen aƙidu da duhun tunani da yake shigo al'ummanmu a hankali, musamman ɓangaren mata, mu gane cewa ba mu da wata alfarma, ba mu da wani gata wanda yake ya kai na shari'ar Musulunci. Kuma dan wani ya yi mana ba daidai ba ko ya zauna da mu ya zalunce mu, ba shi yake nuna cewa addini ne ya koyar da shi ya haka ba. Wannan kuskurewa ce ko gazawa ko ganganci irin nasa da ɗan adam. Wallahu ta'ala a'lam.
Masha Allah.
Assalamu alaikum.
Masha Allah.
Ya Allah malama, Allah ya saka da alkhairi ya ƙara wa rayuwa albarka. Kai tsaye za mu juyo zuwa
Na'am mama, kina sauraro na?
Ina sauraro. Masha Allah, wallahi magana maganganu sun yi kyau wallahi. Masha Allah, Allah saka da alheri.
To alhamdulillah mama.
Idan da
Alhamdulillah mama. Allah ya ƙara lafiya mama, Allah ya ƙara lafiya.
Amin, amin. Amin.
Na za mu juyo kanki mama, idan da wani saƙo da kike da shi na musamman ko kuma wani jan hankali da za ki yi ga da ake yaudaran tunaninsu da sunan za a ƙwato musu haƙƙinsu. Misali, saboda experience na yau da gobe, shin idan ta tashi ta yi ƙoƙarin wannan fito na fiton, akwai nasara, za ta ci nasara a wannan fito na fiton da za ta yi?
A'a, ina ba nasara. Ai abubuwan da muke gani yanzu yana faruwa a duniya sakamakon rashin nasara mata ke yi gamuwa da shi ne in sun yi wannan taurin kan. Shi yasa ai nake magana na cewan taurin kan nan na taka rawa akan dagewa su yadda da ziga na banza, su zaɓi tafiya na jahilci fiye da faɗakarwa ta addini. Sun fa san gaskiya ne, wai su ba za su canja ba ne. Akan haka nake mata faɗa, ba su da nasara. Shi yasa zawarawan suka yi yawa. Wasu taurin kai kawai ya kai su zawarci. Duk wani labari da za ku ji ana faɗa, ai kaza, maza ba su da kirki me, nakan tambaya, na ji kamun su yi muku kirkin ku mai kuka yi? To nan za ku ji ana i'inniya. Ba waliyai ba ne maza, ai na yi zawarci na sani kuma. To amma maganan mace fa ta gyaru, al'umma ya gyaru, shine fa babban magana duk duniyan nan. Ko ba haka ba? In dai mace ta gyaru, al'umma ya gyaru. Saboda haka in ta yi rashin hankali, al'umma na cikin ƙalubale. So idan suka je suna jin maganganun nan na waɗanda suke tsammanin sun waye, Dan tsammani ne. Wayewa ai yana cikin addinin mu na Musulunci. So duk wani wayewanka da zaka yi, baka kai wayewan Khadija ba, uwar muminai, baka kai wayewan su Nana Aisha ba. Saboda haka wayewa kawai na zamani na Turanci ba shine wayewa ba. So yanzu kamar yadda nake faɗa, yaranmu suna nan suna ganin kaman wayewa shine tana bin abun nan na Turawa. Turawa ba Musulunci ke gabansu ba, duk da akwai musulmai a ciki da yawa. Ba su ne, su ba a musulunce fa suke tafiyar da duniya ba. Da ma mun yi koyi da Larabawa ne, amma mu Turawan sun fi ba mu sha'awa. Larabawa ko ba komai yaren mu ɗaya, muna yaren su. Amma haka kurin mace ta ce tana Turanci, ai ni in na ga matan nan suna rawan kai wai su sun yi makaranta, sun yi digiri, wallahi nakan ce to ga inda magana yake. To su kuma wanda ba su yi makarantan ba, ba su yi digiri ɗin ba, to su kuma taurin kai ya hana su sakat. Wanda suka yi digiri ɗin suka yi karatu, su kuma zafin kai ya hana su sakat. To waɗannan abubuwa fa, ɗabi'un nan da muke gani kaman wasa ne, ana faɗan su ne a labari. Sai fa matasanmu, samari da 'yan matanmu da matasanmu, sai mun bar waɗannan halaye, sai mun lura cewa illa ne gare mu, taurin kai, girman kai, zafin kai, mu daina, mu daina, mu daina. Idan ba a yi maganin waɗannan ba, ɗabi'u ne wanda suke jawo illa. Wata fa kawai ba ta ma san tana da tsaftan, ta iya kwalliya, tana da kyau, tana da yarinta, sai ga an auno ta gida. Me ya faru? Taurin kai, son rai, rashin godiyan Allah. To kun ga wannan ba irin abu ne da ake gani ba, shi kaɗai mijin ya sani. To irin wannan suka samu mai ziga su, tunda su ba sa yarda da laifinsu, ba su san gaskiya ba, sa son gaskiya, sai a ziga su. Sai su daɗa yamutsa al'umma. Ku ga yarinya 'yar shekara 18, ni na sha ganin yara 'yan mata 16, 17 suna tsoro, ni ba zan aure ba, labaran da nake ji game da aure ba sa kwantar min da hankali. To dama an ce aure ma ɗan kwanciyar hankali ne, neman lada ne. An taɓa neman lada da kwanciyar hankali irin wanda Turawa suka ce ana yi? Turawa ne suka ce duniyan ma gaba ɗaya wajen jin daɗi ne. Sai mu biye musu. Ai duniyan wajen jarabawa ne ko? Ba mu koya ma 'ya'yanmu sanin cewa akwai jarabawa ba. Sai ku ga yarinya kawai ta zama depressed, tana shaye-shaye, wai saurayinta da zai aure ta bai cika mata alkawari ba. Duk waɗannan abubuwan na nasara da ake yi da suke ɓata mana tarbiyyan 'ya'ya, ai ba yi da daɗi. Ya kamata mu iyaye da kakanni mu yi ƙoƙarin mu nuna ma 'ya'yayenmu da jikoki bambancin tarbiyyan Turawa da na Islama. In aka bar su aka ce su haɗa da kansu, su raba tsaki da tsakuwa, wannan abun na musu wuya saboda iskan zamani yana fisgan su. Shi zamanin nan fa, in kana son ka ji daɗin ta, zaka iya ji. Ka ji daɗin ta fiye da yadda ba a tsammani. Akwai shagaltarwa, akwai ɓatar da lissafi, akwai kawo rashin saiti. To in ba wai mu iyayen muna yi muna nuna musu cewa yanzun nan a zamanin nan kana ci gaba da rashin saiti zaka ruɗe, kana ruɗewa zaka samu ciwon ƙwaƙwalwa. Mutane yanzu, abun nan, ‘ya'yayenmu da jikoki nawa ne suke fama da ciwon ƙwaƙwalwa ba a ma sani ba. Dan mu Musulunci ma yana tsawata masu kashe kansu. Ku dubi irin yadda zamani ya maida can wa'inda ba su da addini irin namu, ba wuya mutum yanzu ya kashe kanshi da kanshi, wai saboda cewan wai ba a yi mishi daidai ba. To saboda haka mu namu ba mu ma kai ƙarfin halin yin wannan haka ɗin ba, da wuya a samu haka. Amma abin da ke da muhimmanci yanzu, mu daina jin ziga, a daina jin ziga, a daina. Mu koya ma 'ya'yanmu da cewa duk abin da suka ji na ziga, su je su sa a ma'auni, su raba tsaki da tsakuwa. Mu koya musu raba tsaki da tsakuwa. Kuma kamun mu koya musu raba tsaki da tsakuwa, Sai mun kori jahilci da wawanci da kafewa akan wasu ra'ayi na shirme da rashin saiti.
Na'am, Allah ya saka da alkhairi mama, mun gode. A gurguje insha Allah za mu ɗan duba ko tambayoyi biyu zuwa uku a comment section, idan malama tana kusa in ya so sai ta ɗan amsa, lura da lokaci yana ta hararar mu. Na'am, akwai wani yana kira ga a ja hankalin mata dangane da wata ɗabi'a da suke da shi. Malama tana kusa? Na'am, yana magana akan a wannan zamanin da yawa daga cikin mata sai kana da shi zaka ga fara'arsu ko biyayyarsu. Duk ranar da aka ce ba ƙunci da matsi, za su ci gaba da ƙunci da matsa maka, maimakon a ce su dinga kwantar maka da hankali suna nuna maka tausayinsu. To a lokacin da dai yana magana ja hankalin mata da su dinga kwantarwa mazansu da hankali a lokacin da suke cikin hali na babu. Maimakon mutum ya ji da iya faman rashin kuɗi kuma sai kuma a ƙara masa da takaici. In malama tana kusa sai ta ɗan ja hankali zuwa a ɗan gurguje, lokaci yana ta hararan mu.
Na'am, to a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Lallai kamar yadda ya faɗa ɗin nan, akwai mata tsakani da Allah masu irin wannan ɗabi'ar ta in kin ji ta lafiya ƙalau, baki shiru a gidan miji, ita da miji komai daidai daidai, to miji yana da abin hannu, yana kashe kuɗi a gida, zai siya mata atamfa, zai yi mata anko, zai sa mata katin waya, zai yi komai. To sannan zaman lafiya yake a cikin gida. Amma duk sa'ilin da aka rasa ɗaya daga cikin abubuwan da take buƙata na more rayuwa, to kuma shi kenan fefe rashin kyautawa ya buɗu kenan a cikin gidan. Wata ma ba wai magana ake ta wani ihsani ko kwantar da hankali ba, wajibin sa ma da ƙyar yake samu ya tsira da shi. To irin waɗannan matan akwai tsoro akan sha'aninsu, domin me? In dai a haka ne, to kin ga mutum yana ƙoƙarin ya sauke ibadarsa ta aure a matsayin ibada da yake yi domin neman yardar Allah kaɗai, ya sa ta saboda wata maslaha kenan. Ma'ana idan ya samu wani abu da zai ji daɗin rayuwarsa, to sai ya kyautata, sai ya sauke wajibi, amma in babu wannan abin sai ya koma gefe. Zaman aure ba zama ba ne bana kowa yana nashi gefe guda. Zama ne da ake so a zo a zauna tare, a zamanto kal jasadil wahid, ma'ana kamar wani gangar jiki guda ɗaya. In an samu daɗi za a ji daɗin tare, shi sa ake so namiji in ya samu ya wadata iyalinsa. In an samu akasin haka, ke kuma mace a matsayin ki na mace, ki yi haƙuri ki juri wannan rashin. Baki san iya tarin ladan da Allah Maɗaukakin Sarki ya samar miki a cikin wannan ba. Kuma wannan ba shine ma'auni na nuna cewa wannan miji naki ba yi da matsayi a gurin Allah ko kuma ba a san me gobensa za ta zamanto ba. A'a, baki san me Allah ya tanada mishi na alkhairi ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda matansa suke faɗa, ana yin wata guda ba a ɗora tukunya a gidansa ba. Kuma amma duk da haka matan shi sun yi haƙuri, sun jura, sun zauna da shi, wanda gashi nan ke kin yi imani, ni na yi imani cewa waɗannan za su samu sakamakon.
Gaskiya ni ma na zan ƙara ƙarin bayani. Mata mu lura, mu ji kunyan Allah. Don wasu abubuwan da ke faruwa irin wannan jarabawa ne. Mata ba sa gane jarabawa ne. Allah na son ya jaraba su, bayan sun ci jarabawan su samu wani zaman lafiya mai dawwama, ko kuma su kansu ba su da kirki, Allah yana so ya tona musu asiri na rashin kirkinsu. In ka ga haka samun mijinka ya fara ƙasa, ka taya shi addu'a Allah ya mayar mishi da abin da ya rasa ko abin da kuka rasa. Jarabawa ne, jarabta ne, amma mata da yawa sai kuma ba kunya sai su kau da kai su fara wulaƙanci. Sannan in ya samu kuma, so da yawa suna irin wannan wulaƙancin, mijin ya ta haƙuri sai ya samu, in ya nemi wata mai kirki da za ta zauna da shi bayan ya samu kuɗi, ta ta kuka ta ce ta sha wuya da shi, shi kuma a ta zagin shi dan ita ce maƙaryaciya. Wasu haka ne za ki ga wasu kuma da uwar gidajensu suka yi haƙuri, za ki ga suna cewa a'a, ba macen da za ta zo ta tayar ma uwar gida ta Hankali, saboda wancan uwar gidan ba gori ba komai, ta yi addu'a, ta yi haƙuri, ta ci jarabawa. To haka ne su kuma masu zage-zage, ai da ni ya gina gidan don ya yi abin nan, yanzu kuma yanzu ya sake farfaɗowa, na taɓa bashi tangaran ɗina ya sayar 20,000, ya jali ya cinye. Haka nan mu gyara hali da Allah. Ga Malama Zainab ta dawo.
Na'am.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Network dai yana ta ba da wahala.
Ba komai, ai ba mai ta dai haka dai haka dai har a gaba.
Daga bakin malama kafin mu tattara, lokaci yana ta hararan mu, network ɗin kuma yana ta wannan. Na'am, malama su ɗan yi
To abin
gwiwa da nuna musu cewa
Na'am, abin da dai nake cewa ɗin shine abin da dai nake cewa da Allah mata su yi haƙuri, musamman a cikin wannan yanayi da muke ciki na tsadar rayuwa, da kuma la'alla za mu iya cewa al'umma tana cikin wani hali na koma baya akan abin da ya shafi tattalin arziki ko kuma abubuwan da za a riƙa tadawuli da su na masarufin rayuwa. Mace tana da rawa muhimmiya da za ta taka gurin sama wa mijinta nutsuwa da kwanciyar hankali, ya ji karsashin ma fita ya nemo ɗin gwargwadon hali ma ya kawo. Amma in kin kasance mai tashin hankali, mai nuna ke baki haƙura ba, ke baki jura ba, ke sai an miki komai, sai kin same shi 100%, to wanda kike samu ɗin ma sai ya gagara samuwa, domin zai fita kafin ya samu nutsuwar ma da zai je ya kawo miki ɗin ma wani abu ne. Ki ɗauka cewa wannan yana daga cikin jarabawarki, kuma Allah Maɗaukakin Sarki da ya kawo halin rashin nan shine dai wanda zai warware. Da haka ki ƙarfafi mijinki, ki bi shi da addu'a. Allah ne mai azurtawa, in ya so sai azurta ku abin da ma baku taɓa tsammani ba.
Na'am. Insha Allahu ta'ala, da haka muka zo ƙarshen wannan shiri. Muna masu miƙa godiyarmu Malama Zainab Ja'far. Allah ya saka da alkhairi, ya ƙara wa mama uwa, Allah Ubangiji lafiya da imani da nisan kwana mai albarka. Mun gode da lokaci da kuma bayanai da sadaukarwa duka. Mun gode, Allah ya saka muku da alkhairi, Allah kuma ya ba mu ikon aiki da abubuwan da muka ji. Sannan kuma har yanzu muna miƙa godiya ga wannan gidauniya Safinatun Najati wanda suka shirya wannan taro.
Amin.
Muna fatan Allah ya ƙara musu ikhlasi, ya sa domin shi suka yi, ya kuma karɓa musu, ya sa musu a mizanin hasanat. Allah ya saka muku da Assalamu
Amin.
Amin, amin.
alaikum.
Barakallahu fikum, barakallahu fikum.
Shawara. Allah sa mu gane.
A cikin
To, madalla masu sauraro. Madalla Malama Zainab.
Malama. Na'am.
Madalla da shi da Allah shi albarka.
Amin, amin mama.
Amin, amin.
Allah ya
To sannu mama, ni ma a madadin ‘ya'yana na wannan ƙungiya muna miƙa godiya ta musamman a gare ki da samun amsa wannan zama da aka yi, da yake gashi yanayi ne da la'alla za a ce dare yayi, ana ɗan buƙatar hutu, amma aka ba mu lokaci muka amfana daga shawarwarinku. Muna godiya ƙwarai, Allah ya saka da alkhairi, Allah kuma ya sanya a mizani, ya sa manufar da ta sa aka yi abin da shi mata su faɗaku.
Amin.
Su ma kuma ‘ya'yana ina ƙara musu godiya, Allah ya saka musu da alkhairi. Wannan babban aiki da suka ɗauko na abin da ya shafi da'awa da wayar da kan ‘yan uwa mata, Allah ya karɓa musu, ya azurta su da ikhlasi, ya ba su jajircewa akan wannan aiki. Allah kuma ya tara mu a ladan baki ɗaya. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.
Amin.
Masha Allah.
Bismillah. Zaki.
Masha Allah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Allah ya saka da alkhairi.